Kana sane ka yaga takardar sannan ka jefar da ita. Gashi yanzu ka aikata babban laifi. Ko kuma ka yi cuwa-cuwa ne, ka yaga takardar ka jefar don kar mu mu sani.
A ranka ya daɗe, inda wata cuwa-cuwa a ciki ba zan rubuta ba. Gani na ta cika dam ne, babu yadda za mu yi da ita ba, wani abu za mu yi da ita ba. Shi sa na yayyaga na zubar.
A ina ka yadda takardar?
Eh, takardar nan. Abidu. Re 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 re. Get up. Na tuna inda take, tana dasbin.
Ka bi shi ku je ka ɗauko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wannan mutsiyacin shi ya ja. Oya! To ya zan yi? Ga wajen nan ranka ya daɗe.
Kai, ɗauki mana mu tafi.
Ranka ya daɗe, wallahi ina jin masu kwasa shara sun zo sun kwashe.
Me kake so ka gaya min? Na ce ka ɗauka mu tafi.
Wallahi sun kwashe ranka ya daɗe, yanzu dan Allah ya za a yi?
Ni na sa ka wannan, wanda suka sa ka zo ka duba su za ka je ka yi bayani.
Na rantse da Allah gaskiya na gaya muku, ban muku daɗi ba, ban muku ragi ba, billahi lazi ranka ya daɗe Allah ya ma aiji. In Allah yadda sai Allah ya ma aiji, da jiniya za ka dinga yawo ranka ya daɗe.
Idan ka fara jin horo za ka riƙa aman bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ramin ƙarya ƙurarre ne. Move my friend.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo Allah na. Ni wannan sana'a ba ta mun ba.
A 10 ka shiga ba uku ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An wayar ki mana. Ki ɗauka ba komai.
Hello Suwaiba?
Yi magana Zainab, ina jinki, wani abu muke yi.
Me yasa ba kya son ɗaukar wayar Gali ne tun bayan da kika yi tafiya kuma kika ce ba kya son ya san ba tare muka tafi ba?
Yanzu dai me ya faru?
Ya zo.
Ya zo gida?
Ya zo mana, ya ci karo da ni a ƙofar gida. Kuma na ga yana ƙoƙarin ya ƙure ni akan ƙaryar da muka yi.
To ba matsala, ki kashe wayanki, ana jira na ne.
Kafin ki kashe, ya kamata a ce ki zo gida gaskiya saboda za a iya samun matsala.
Yanzu yana ina?
Yana cikin gida, yana jiran mama ta dawo. Ina nan a gefen layi. Ina jiran in ga ta inda mama za ta dawo saboda kar ta zo ta kwaye miki baya.
Ok, ba matsala, sai mun yi magana.
Ok, to sai na ji ki ko kin ji ni.
Tun ɗazu daman ke muke jira.
Sorry sir.
No, kake da muke taking time ɗinki ki duk abin da zaki. Saboda in muka je ofis ɗinmu komai na iya canja.
Dan Allah, dan girman Allah ranka ya daɗe ku bannan tafi. Wallahi akwai babban matsala. Kuma tunda kun riga kun gano ba muke da wannan laifin ba.
Akwai wanda aka gano ne sun yi?
Ba haka nake nufi ba.
Oh.
Dan Allah ke ma ki shiru mana.
Kai Malam Rabi.
Eh, ranka ya daɗe.
Ina takardar?
Mun yi rashin sa'a, 'yan kwasar shara sun zo sun ɗauke diran gaba ɗaya.
Kaga sha sha sha, kai rashin sa'a ne. Mu 'yan sa'a ne kuma ko da yaushe a cikin sa'a muke. Shi yasa ba za mu bar nan ba har sai mun gano wanda ya aikata wannan laifin.
Dama ni ina na ga sa'a a ranka ya daɗe, ai ku ne masu sa'a.
Kai ku kama wannan.
Kana nufin shi aikata laifin?
In ma ba shi yayi ba, to ya san wanda ya kisa.
Wallahi ba ni ba ne ranka ya daɗe.
Ai ba cewa ne kai ba ne. Kana so ka ɓoye sirrin wanda ya kisan ko? To idan za ka ɓoye sirrin wanda ya kisan, kai kuma za ka tona wa kanka asiri.
Ai shi ne ma annamimi ranka ya daɗe, shi muka gani a ciki.
Kai ma zargin ka muke annamimi. Mun ce ba ma ba kuɗaɗɗu waje ka sai an baka.
To shikenan, ku tafi da su gaba ɗaya station, in an je shi a sa shi a sel.
Ranka ya daɗe, tunda Allah ya tona asirin tsinannu munafukan azzaluman, mu sai a mu tafi gida.
Wallahi ba mu ba ne. Wallahi shi din ne tunda har ka gane haka.
Amma ni ban faɗi yadda aka yi na gane hakan ba. Ke ta ya aka yi kika gane hakan?
Na san kana da ƙwaƙwalwa. Ba za ka yi tunanin abin da ba haka yake ba.
Ranka ya daɗe, wallahi zan faɗi gaskiya.
Ya aka yi?
Kai, su mutane ko kunya ba sa ji, sai su zo hotel su lalata komai su tafi su bar masu aiki da wahala. A rasa me za a sha shi shisha da kodin.
Shine baka faɗa mun ba?
Shikenan abin da ya faru?
Eh wallahi ranka ya daɗe. Abin da ya sa ban faɗa ma ba.
Saboda kar ka faɗa a maka wani irin kallo ko?
Eh wallahi ranka ya daɗe.
Hakan baka ganin ba cutarwa ba ne? Saboda ka bar mu an zaunar da bayin Allah.
Ranka ya daɗe, ina tsoron kar na faɗa ne, ka san sha'anin ƙasar nan zan sha wuya a hannunku.
Yanzu ka za ka sha azaba ta gaske.
Wannan daga ganin ka ƙarya kake yi. Da ka shiga ka gyara ɗakin sai ka fito ka yi tafiyar ka ko?
Ranka ya daɗe, a yi min rai. Iya abin da na sani kenan.
Ku tafi da wannan, tunda baka yi shirin ba mu amsar da muke so a nan ba, to za ka ba mu a can.
Wallahi ba ni ba ne.
Ƙarya kake, ka san wanda ya aikata wannan laifin. Idan kuma baka sani ba, to kai ne.
Kai, idan na ƙara yunƙurowa ba abin da zai hana ban wuce da kai ba.
Wallahi ba ni ba ne ba.
To ka sama ma kanka sauƙi ka faɗa mana wanda ya aikata wannan laifin. Ka san ta yaya aka yi na gane ka san wanda ya aikata wannan laifin? Saboda da na shiga ɗakin, na ga ka gyara ɗakin ka kintsa shi. Kayan shaye-shayen nan ka ɗibe su ka adana su daidai yadda ya kamata. Kuma ita wannan gawar ba a bayi aka kashe ta ba. Sai da aka kashe ta sannan ka ɗauke ta ka shigar da ita bayi. Da haka ne na gano cewa wanda ya aikata wannan laifin dole ka san wane ne shi.
Faruk Lawan Inuwa ne.
Waye Faruk Lawan? Waye Faruk Lawan da na ga an faɗi sunan shi gaba ɗaya duk kun firgice?
Ranka daɗe, ba zai taɓu ba.
Ka gaya mun waye Faruk Lawan?
Nuratu.
Na'am ɗan Alhaji.
Ina fatan dai ba za ki min akuyancin da kike min wancan karan ba. Kin san dai yau na gaya miki a ruɗe nake. Idan ba samu na tattala kaina wannan abun ba akwai matsala.
A'a, ban manta ba.
Mahaukaciyar kare ne ya cije ta, ita ma ba ta sake maimaita abin da ta yi kwanaki ba ai.
Kinga, Karki min akuyanci da wawanci. Kin san halina, gyaɗa ce ni, bani da wuyar fitar da mai.
Ke, na fi ki hauka fa. Daga wasa?
Ki da Allah kuma na shiru, kan kuma wani faɗa nan wajen faɗa kuka ce za ku yi ba wani abu ba ne fa, sai mu tsaya mu ba ku waje ku daddaku, in kun gama da kuwa mu dan sa ganga sai mu shiga daga ciki, ko ba haka ba ne?
Barsu, ka san ba su da aikin yi sai faɗa, sai ka ce karnuka.
Ai kawai kai ka tsaye ka ce mana karnuka zai fi.
Abin da ma kake nufi kenan, ya kamata a ce ma mu samu abin da za mu faɗa mai.
Ashe ku marasa kunyar ƙarya ne.
Ka san halina, bana barin takwana, duk wanda ya faɗa min sai na mayar mai.
Da Allah kun ga ya isa, ke ɗauko mana shisha, kuma kada ki manta flavor box ɗin.
Okay, ɗan Alhaji.
Dan Alhaji, dan Alhaji, komai tangaran ne.
Malam Datti, matsala ta da kai ka cika zolaya.
Ai zance ne na gaskiya, ba zolaya ba ce. Ina gaisuwa, sani da zuwa.
Yauwa, mutum nawa ne suka kama ɗaki yau?
Eh, zuwa yanzu dai mutum biyu ne ƙasar suka rage.
To nawa ne kuɗin ɗakunan su?
15,000 ne.
To zan baka naira 50,000, in ya so sai ka raba musu 25,000 ka canza musu wani ɓangaren. Yanzu ɗakuna nawa suka rage gaba ɗaya?
Ɗakuna 50 ne.
Abin da nake so da kai shine zan baka naira 500,000. Ka gane? Ba na son na ji sautin kowa a ɓangaren eriyan da nake in dai ba ta tawagata ba.
An gama.
Sannan duk wanda ya zo, ko ɗan gidan waye ko ɗan gidan uban waye, kakka ba shi ɗaki a ɓangaren da nake.
Dole.
Wannan shi ne.
Dole.
Ina POS?
Da kuma POS na.
Gashi.
Iya abin da na sani kenan.
Yaran Alhaji Inuwa ne, Alhaji Lawal Inuwa. Na tabbata kana da labarin haka.
Ban san shi ba, bana kuma so in san shi, ballantana ma ban san shi ba. Amma ina so ka gaya min me alakarsa da doka da har kuke cewa a bar wannan babban kitsin.
Ranka daɗe, yana da alaƙa da duk wata shari'a ta ƙasar nan. Shine Chief Judge na garin nan. Ranka daɗe, a ɓangaren gwamnati yana da ƙarfin faɗa aji. Ranka daɗe, ba iya nan ya tsaya ba, hatta ɗan firsin zai iya fitar da shi a firsin ko da kisan kai ya aikata. To kuma ranka daɗe, wannan ai tsananin ƙarfinsa ya isa.
Sani kenan, ina so in tabbatar maka cewa ba wasa na zo yi garin nan ba.
Sa, hatta sabon kwamishinan 'yan sanda da aka kawo na jihar nan, shi yasa aka kawo shi.
To sai me dan ya sa an kawo CP ya taka doka, ɗansa ya taka doka, a ce ba za a hukunta shi ba? To ina so ka sani, na zo garin nan ne kuma ba zan tsallake gaskiya in bi ƙarya ba, kuma ba zan ba wa masu hannu da shuni kariya ba. Ina so ka sani, da mai hannu da shuni da mai iko da duk wani mutum da yake tunanin shi ne a garin nan, idan har ya taka doka sai doka ta taka shi. Kuma ni ka gani, duk garin da na je nakan yi ƙoƙari in ga duk wani dattin da yake garin na kau da shi.
Na san kana ƙoƙarin yin haka, amma
Amma me? Amma kada mu taɓa shi, kada mu kama shi. Ina so ka sani, abin da ya kawo ni garin nan sai na yi shi da izinin Allah. Sai na gano wanda ya kashe yarinyar nan, kuma sai na ji dalilin da ya sa ya kashe ta. Ka fahimce ni? Kuma sai na nuna wa duniya mun ba da misali a kansa. Duk wanda ya taka doka, to doka za ta taka shi, kowa yi shi. Ko kuma kana so ka gaya min cewa ita yarinyar da aka kashe ba daga jikin mutum ta fito ba, 'yar halak ba ce, ba a san daga ina ta fito ba?
Hakan ina tare da kai a ra'ayi, amma yin haka zai zama barazana ga rayuwarmu ni da kai.
Sai dai ya zama barazana ga rayuwarka, don ni na yadda da Allah, shi yake yi, shi yake hanawa. Ni babu wani mahaluki akan gaskiya ta da ya isa ya mun wani abin da Allah bai mun ba. Ina so ka sani Sani, dole hukunci ya hau kan yaron nan har idan bincike ya nuna shi ya kashe yarinyar nan. Abu na ƙarshe, kuna tare da ni ne ko ba kwa tare da ni? Tun wuri mu sauya hanya ni da ku.
Muna tare.
Allah ya taimake ka, ina tare da kai bakin rai bakin fama.
Good.
Hello sir.
Ki kwantar da hankalinki, mun kusa tafiya.
Wallahi ni buri na wannan abubuwan su kare, ba na son abin da zai taɓa aure na.
Insha Allahu ma babu abin da zai taɓa aurenki.
Amma dai ba za mu ƙara aikata irin wannan kuskuren ba ko?
Wani rufa mun asiri. Ai daga wannan na daina harkar nan, babu abin da zai ƙara sa ni in shiga irin wannan abun. Na daina.
Astaghfirullah, Allah mun tuba ya Allah.
Ai Allah ma ya rufa mana asiri, ya soma da idon rahama. Allah ya sa babu abin da muka yi. Kin ga da ba mamaki ma da wani abu ya faru ma mu je ma mu za mu mutum. Da me za ki je ki gaya Allah?
Me za mu kai wa Allah dai?
A to ke ba ke ce kike da aure ba?
Awo.
Ya na ji kamar ƙarar mota ta shigo cikin harabar gidan nan. Liƙa ka ga waye.